Alhamdulillah, suna na Kabiru Adamu, kuma ni ne lauyan da nake wakiltar mahaifan yarinya Walida Abdulhadi, wanda ake zargin jami'in hukumar 'yan sandan fararen kaya ta Najeriya ya ɗauke, ya ɓoye ta, ya kuma yi amfani da damarsa da uniform ɗinsa yana kusantar ta ta hanyar aure, wanda har ta yi ciki, kuma sakamakon ƙarancin shekaru, yarinya ce ƙarama ta gaza haihuwa, sai yanka ta aka yi aka cire mata abin da yake cikinta. To alhamdulillah, zance dai a wannan gaba mu dai a gurinmu bai yi shiru ba, sai dai a wajen mahukunta na jihar Jigawa, musamman daga kan gwamnatin jihar Jigawa, majalisar dokoki ta jihar Jigawa da kuma majalisar sarakuna ta jihar Jigawa gaba ɗaya. Babu wanda ya maganta akan wannan abu, duk da cewa babu wanda a cikinsu ba mu kai wa takarda hannu da hannu sun karɓa, sun tabbatar da kawo takarda, kuma duk ciki ba wanda ya ce ƙala akai. Wannan shine babban ƙalubale na shiru da halin ko in kula da mahukunta na jihar Jigawa suka nuna akan wannan batu. Wanda abu ne da ya shafi addinin musulunci gaba ɗaya, ya shafi al'adar mu, ya shafi zamantakewar mu, ya kuma shafi ci gaba da zamantakewar mu a matsayin 'yan ƙasa ɗaya 'yan Najeriya.
A makon da ya gabata ka faɗa wa duniya cewa kotu ta ba da wasu umarni, ko ɗaya ba a aiwatar ba ne, ko kuma wani hali ake ciki?
To alhamdulillah, a cikin umarni guda uku da kotu ta bayar, mu a wajenmu yanzu haka za mu ce ƙwaya ɗaya ne muke da shi ma bayanin kan cewa an yi, domin ba mu gani da idonmu ba. Kotu ta yi umarnin a kamo jami'in nan, hukumar 'yan sanda da hukumar 'yan sanda na fararen kaya su yi haɗin gwiwa su kamo jami'i su danƙa shugaban rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Jigawa. Daga shi kuma shugaban rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Jigawa, shi kuma idan ya yi gudanar da bincike ya tabbatar da an yi abubuwan da ya kamata, an yi kowane sashe adalci. Daga nan kuma ita kuma yarinya a danƙa ta a hannun iyayenta. To rashin sai hukumar fararen kaya, 'yan sandan fararen kaya ta fito da bakinta ta ce ta kama wannan mutum. Ta ce ta kama wannan mutum. To amma tun da ta kama shi har yau bata kawo shi Jigawa ba. Ta kasa kawo shi Jigawa. Ta kasa gudanar da bincike. Ta kasa danka hukumar 'yan sanda. Muka rubuta shugaban rundunar hukumar 'yan sanda akan ya ba da 'yan sandansa. In rashin kuɗi ne ko rashin abu makaman aiki, mu za mu ɗauki nauyi. A taho nan Abuja a ɗauko mutanen nan a gudanar da bincike na tsanaki, a tabbatar da an yi adalci a wannan shari'a. Abun takaici, abun kunya, abun ɓacin rai, shugaban hukumar 'yan sanda da kansa ya rubuto mana yake tabbatar mana cewa ya samu magantuwa da shugaban hukumar DSS, kuma shugaban hukumar DSS ya gaya masa cewa ya kama wannan mutum, sai dai ba zai maiko shi ba sai ya gama bincike. Wannan abin ya mana takaici, ya ba mu ciwo, kuma mun yi Allah wadai da wannan martani da suka ba mu. Har yanzu yana hannunmu a rubuce, kuma wata buƙata ce ta hujja ko wani abu muna da shi a rubuce da bakin.
Har yanzu kana so ka ce yarinyar ba a mika ta ga iyayenta ba kamar yadda kotu ta ba da umarni?
To wannan dalili ya sa muka yi tattaki da ni da mahaifin yarinya da kawun yarinya da sauran lauyoyi na ofis ɗina, muka taho har Abuja. Yau mun je mun zauna a ofishin hukumar 'yan sanda na fararen kaya da ni da sauran waɗanda abin ya shafa, kunshe da buƙatar a ba mu yarinya. Awar mu uku a zaune a ofishinsu da shugabanta na hukumar DSS na ƙasa da mataimakinsa da shugaban hukumar discipline, sashen discipline na hukuma, dukansu da suka shiga ba wanda ya ƙara fitowa, ba wanda ya waiwaice mu. Bayan mun gaji da jira na fito na gaya musu ce to a na na rena kotu da hukuma take, hukumar DSS. Da jin wannan, bayan na fice sai ga kiran da mataimakin shugaban hukumar DSS na ƙasa a wayata. Ne kira ne yake bani haƙuri akan cewa na yi haƙuri, yana son gani na gobe da ni da mahaifin yarinya, tun da mun zo mu yi haƙuri, wani dalili ne yasa baya ofis. Mu kwa ba mu da yaƙinin cewa baya ofis domin duk sun gan mu kuma sun san dalilin da ya kawo mu.
Idan na fahimta, da kai da mahaifin yarinyar daga kuna Abuja yanzu haka.
Yanzu haka muna Abuja, yanzu haka ina ɗakin hotel ɗina wanda muka kama muke jiran Allah ya kai mu gobe mu ga abin da za a yi.